Cewa shi yayin da ya tsinkaye a Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rera waƙa yana cewa, yana kwaikwayon wani baiti da aka yi a wani gurin, sai ke cewa: rufi alhijabu lana falaha linazirin qamarun taqadda dunahu al-awhamu wa idha al-madiyu bina balagna Muhammadan fazuhuruhunna ala ar-rijali haramu qarrabnana min khairi man wadi'a ath-thara falaha alaina hurmatun wa zimamu.
أنشأ يقول متمثلا الحجاب لنا فلا لناظر ومن تقدى دونه الأوهام، وإذا المدي بنا بلغنا محمدا على الرحال حرام، قربنا من خير من ودع الثرى، علينا حرمة وزمام. رفع الحجاب لنا فلا لناظر.
Yana cewa an ɗauke hijabi gare mu. Eh, yau dai ga tunda kullum muna jin labarin manzon Allah, kullum an ce annabi ya ce, annabi an yi sallah azhar ga yadda yi, sallu kamar ra'aytumuni usalli, ko khuzu anni manasikakum, duk abin da muka ji na manzon Allah muke koyi da shi. To ai mu hijabi ne a gurin mu, dan ba mu taɓa ganin sa ba. To amma yau ga shi rufi alhijabu lana, yau an ɗaukake hijabi, yau ga mu ga rawdan manzon Allah. Fala halana fala linazirin qamarun, sai ga wata ya bayyana da nazirin ga mai tsokaci wanda ta kadda duna wal awham, duk wani wahami, tunda kullun kana khiyali a cikin ranka, ya gurin yake, ya yake, ya manzon Allah yake. To yau wahamin ya yanke. Eh, to wani bawan Allah da muka shiga da shi, wato yana cewa, yana waƙa, yana cewa na ga masallacin Madina, sai ce amma fa a hoto. Eh, amma kuma yau gashi alhamdulillah, yau gashi a cikin masallacin Madina. To Allah ka maimaita mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yake cewa wa idza madiyu bina balagana Muhammadan, duk lokacin da aka ce a bar hawa, dabbar da muka hau muka yi wannan tafiya ta riskar da mu gurin manzon Allah, to ita ma fa yadda ta yanta mu, to ita ma ta zama yantacciya. Shine fa zuhuruhunna ala rijali haramu, ko fa zuhurunna ala rihali haramu. Ba gadan bayanta maza ba za su sake hawanta ba. Dama haka suke, sai a saki dabba kawai ta shiga daji, ta ci gaba da kiwonta da sauransu, amma an gama hawanta baki ɗaya. Ko alal rijali ta zo akan wannan riwaya, wato maza ba za su hau ba. Ko alal rihali, sirdi ba za a dora musu sirdi ba. Qarrabna na me wannan taguwar ta yi, ita ce fa ta kusantar da mu min khairi man wadi asara, daga fiyayyen wanda ya taka turbaya, shine annabi Muhammadu. Falaha alaina hurmatun, wa saboda ita wannan dabba da ta yi mana wannan aiki, ita kanta tana da alfarma a kanmu, wazimamu, tana kuma da alƙawari wanda yake abin cikawa.
وحكي عن بعض المشايخ أنه حج ماشيا،
An aka waito daga shashin shehunnai cewa ya yi aikin haji wato a tafe a ƙafa.
فقيل له في ذلك.
Eh, ai mu ma nan ƙasa ta mu ai akwai wanda ya tafi aikin hajin ku? Akwai wanda ya tafi a kan keke. Eh, kwana kwanan nan ma nake jin labarin rasuwarsa. Muna fatan Allah ya masa rahama. Sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Jos ne. To, faƙila lahu, sai aka ce masa fi zalika, a cikin wannan ya kayo aikin haji a ƙafa.
وقال العبد الآبق
Sai a yanzu bawa wanda yake gudajje shine zai zo zuwa gidan gidan ubangidansa a haye?
ياتي إلى مولاه راكبا؟
Yace ai ba zai yi ba. Yace law qadartu an amshi ala ra'si ma mashaitu ala qadami. Yace da zan iya tafiya akan kaina, kan yana takuwa yana tafiya, to wallahi da haka zan zo, ba zan saka bata ba.
قال القاضي
Alqadi Abul Fadl ya faɗa.
وجدير.
Eh, to irin wayannan su ne irin guraren da za mu yi ta ji manyan malamai suna narkewa a cikin harkar manzon Allah. Shi sa wallahi sai kai mamaki, sai kai mamaki yadda wasu za ga su wai an dafa su a cikin wata aƙida. Ita aƙidar shine rigima da abubuwa na manzon Allah. Ai ka san taɓewa da lalacewa ta zo haka. Yanzu da yawa kwanan nan nake ta jin wani ana tattaunawa kan abin da ya shafi takalmin manzon Allah. Takalmin manzon Allah nan da ake magana a kansa, mu abin da magabatanmu suka yi rubuce-rubuce suka yi na musamman a kansa. Za ga littafi, akwai littafin da aka yi ya kai girman ashfa kawai akan wato falalar takalmin manzon Allah aka yi shi. Ɗaya daga cikin manyan malaman nan, Imam al-Maqari a Tilmisani, wanda ya idatu da junna a fi al sunna, shi ya Fathul Muta'ali, Fathul Muta'al yayi akan wato darajoji na anni'al, takalmin manzon Allah. To an ce takalmin manzon Allah ya fi komai ko ya fi kowa, sai ka zo sun fito wai da ilimi kenan. Za a ba da raddi da ilimi, sai za a ce a'a ai kaza kaza, ai kaza kaza, a faɗin zantuka marasa daɗi. To su manyan manyan malamai duk wani abu na manzon Allah daban yake da komai. Yawwa, Shehu Alfadar yana cewa huwal lubbu ko wa adud man asahu me nukhala. Manzon Allah sallallahu shine allub, duk wanda ba shi ba dusa ne. Saboda haka sha'anin manzon Allah wato haƙuri ake Miƙa wuya ake, wa yusallimu taslima kenan. Abin da ake buƙata kenan ga mumini. Amma ka zo ana magana kana a'a zaka daidaita annabi da sauran al'umma, ko zaka daidaita wani abu na manzon Allah da wani abu daban, wannan akwai gyara a cikin sa. Eh, saboda haka wato su manya in aka ce abu na annabi ne, magana ta wuce. Ai mun yi labarin wato babban malamin nan Tajuddin al-Fakihani. Tajuddin al-Fakihani dan garin Andalus ne. Da ya ji labarin cewa a Darul Ashraqiyya akwai takalmin manzon Allah. Ba su waɗannan masu cewa kar a tafi ziyarar manzon Allah a niki gari a tafi ba. To shi niƙar gari yayi daga Andalus ya zo har zuwa Iraki, ya yi doguwar tafiya akan dabba ta abin hawa, ba wai akan jirgi ko a doki ba, dan babu jirgi ba mota a wannan lokacin. Haka ya hau dabbarsa ya yi doguwar tafiya, ya je nan ya samu 'yan watanni 'yan kwanaki, ba abin da ya fito da shi sai zuwa ziyarar takalmin Annabi Muhammadu. Ya tashi ya taho, yana zuwa da ya je aka ce ai ga inda Darul Sharqiyya yake, ga gidan inda kayan tarihin yake, ga kuma takalmin manzon Allah a ciki. Ai yana gano gidan kawai sai hawaye ya fatso masa, ya cire ta rawanin kansa ya ajiye, ya ƙaraso. Yana tafiya yana kuka, ya cire rawaninsa, ya yi ido biyu da takalmin nan, ya ɗauko takalmin ya dinga tattaka kansa da shi, ina bugawa aka, yana cewa falau qila lil majnun layla wa waslaha turidu amid dunya wa ma fi dawayaha la qultu gubarun min turabi ni aliha ahabba ila qalbi wa ashfali balwaha. Ice da za a ce mun wai Fakihani, wai annabi kake so ne ko duniya da abin da ke cikin ta kake so? Yace wallahi da san ce ai ƙurar da take ƙarƙashin takalmin Annabi Muhammadu ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da duniya da abin da ke cikin ta baki ɗaya. To amma yau ka ji an ɗauko al'amura na manzon Allah ana ta wasa da su, kuma ba wani abu ba ne ba, koya suka yi fa daga wajen iyayen gidansu. Yanzu da zan makaranta Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar yana zuwa Rumana inda manzo Allah ke dafa hannunsa akan mambari, da ya zo gurin sai ya shafa, sai ya shafa a fuskar dan neman albarkar manzon Allah. Amma Ibn Taymiyyah sai da ya maganganu bakaki akan wannan abin nasa ne. Yana nan a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim li Mukhalafat Ashabul Jahim da cikin Majmu'ul Fatawa nasa. To wannan idan aka ce yau ko da kana da wani jagora sai kaga ya ai ba ai la kullu jawadin kabuwa ko da gurin ka komai daidai yake yi, amma kai akan kanka zaka san cewa akwai wani abin da dole akwai magana cikin sa. To sai ka ƙyale shi akan wannan abin, kai koyi shi akan a cikin sauran. Haka ake yi. Allah ya sa mu dace. Allah ka tabbatar da daga mu akan soyayyar manzon Allah da girma duk wani abu na annabi a lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
قال القاضي.
Amin. Alqadi Abul Fadl ya faɗa.
وجدير.
Yace wato jadirun limawadina, wato ya cancanci gurare da aka cika ta da wahayi da saukar da aike.
أمرت وتدردر بها جبريل.
Sannan mala'ika Jibril din kai kawowa cikinta da mala'ika Mika'ilu.
وعرجت منها الملائكة.
Mala'iku suka dinga hawa min hada gare ta da mala'ika Jibrilu.
وبدر عرصاتها بالتقديس.
Farfajiyarta ya zamanto ta ruru da takadisi, tsarkake Ubangiji da tasbihi.
واشتملت
Sannan turbayarta ta tattaro afsa jikin shugaban talikai baki ɗaya.
على جسد وانتشر عنها من دين الله وسنته رسوله ما انتشر.
Sannan abin da ya ɗaiɗaitu ya yaɗu a cikin ta daga addinin Allah da sunnan manzansa.
مدارس آيات.
Wato ya ce wajadirun ya cancanta a lima waɗina ummi bil wahyi wa kaza wa kaza, wato ya cancanta an tu'azzama arasatuha. Can kusa da waƙar nan shine labarin. Yace ya cancanta an tu'azzama, a girmama arasatuha, farfajiyarta, wato tanassama nafatuha, a dinga shekar kanshinta, ita Madina kenan, wato qabbala rubu'uha, a dinga sumbata gidadajinta, wajuduranuha, da bangwayenta. Eh, kaga wato wayanda suka san manzon Allah kenan, irin wayannan gurare ba a wasa da su. Shi yasa wato Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi, ake faɗa cewa idan ya shiga Madina ko ina sai ce takamansa ya taka nan, ya taka nan. Shi babban burinsa shine itaka inda annabi ya taka. Eh, saboda ko ina ya cancanta a sumbata, a sheƙi numfashi, a je a shashafi guraren. Eh, ko da kake la'akarin cewa a ai yanzu ba irin wancan ba ne ba, yanzu ai an canja, an sa na ƙarfe, an sa na ba ruwanka, ba dai gurin da manzon Allah yake ba ne ba, ba ruwanka da wannan. To me yasa ya ce ai haka?
مدارس آيات.
Saboda makaranta ce ta ayoyin Allah, guraren sallah ne da kuma guraren yin sallah, wato masallatan da guraren yin sallah da mahalartar nan na falala Da alkhairai.
ومساجد. وصلوات. ومشاهد. ومعاهد البراء.
Sannan masaba ne na dalilai da kuma mu'jizoza.
والمعجزات. ومناسك الدين.
Nan ne kuma man suka ta addini.
ومشاعر المسلمين.
Nan ne kuma wato mashair na musulmai.
ومواقف سيد
Nan ne kuma gurin tsayawar shugaban manzanni baki ɗaya.
ومتووأ خاتم النبي.
Sannan shine wato mahallin zaman cikamakin annabawa.
حيث انفجرت النبوة.
Nan ne gurin da annabta ta buɗe.
وأين بعد
Nan ne inda kumfar kogi, wato kumfar annabta ta zamanto fada ta buru a wannan gurin.
ومواطن دويت الرسالة.
Sannan kuma guri ne wanda aka sha, wato aka naɗe manzanci baki ɗaya.
وأول أرض
Kuma shine farkon ƙasar da ta shafi wato jildin Mustafa turabuha, wanda turbayarta ta shafi fatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
أن تعظم عرصاتها.
Eh, ya ce wannan ya cancanta irin wannan guri a girmama arasatuha, farfajiyarta, a dinga tsotsar na fatuwa kanshinta, a sumbaci rubu'a gidajenta da Bangwayenta.
وتتنسم وجدراتها.
Malamai sun ce wannan waƙa da alƙali yayi, kaga ba sai ya ce kala wani ba, shi ya abasa da kansa. Kuma an ce lokacin da ita yayi ta saboda bai samu zuwa halar manzon Allah ba. Eh, wayan ni la arjuha walau kuntu binna shigo. To yake cewa bai samu damar zuwa ba, saboda haka sai yi wannan baitoci ya kuma karanta. Dama duk inda za a tafi wajen manzo Allah sallama, alƙali har sako yake yi. Eh, wata shekara ai mun karanta saƙon nasa ko wajen shafi 2. Eh, da irin bambadancin da idan ga manzon Allah. Eh, wata kidan Allah ya sa mun samu dama sai mu sake kamar mai tata, saboda akwai izina a cikin ta da yawan gaske. Eh, za mu gane yau gashi sama da shekara 1000 ga irin bambadancin da ake wa manzon Allah idan an je gurinsa, ba irin yadda wasu suke cewa ka ai komai, ka a ce, ka a ce, ka a ce da sauransu ba. To gashi sai wannan waƙa kuma daga baya Allah ya bashi dama ya ziyarci manzon Allah. To kuma muna fatan Allah ya kai mu. Mun gode wa Allah, wayanda suka je Allah ya maimaita musu, wanda ba su je ba Allah ya kai su. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا دار خير المرسلين.
ومن به هدي الأنام وخص بالآيات، عندي لأجلك لوعة وصبابة وتشوق متوكد الجمرات.
وعلي
عهد إن ملأت مهاجري من تلكم الجدرات والعرصات، لأؤبرن مصون شيبي بينها من كثرة التقبيل والرشفات، لولا الأوادي والأعادي زرتها أبدا ولو صحبا على الوجنات، لكن سأهدي من حفيل تهيتي لكثير تلك الدار والهجرات، أزكى من المسك المفتك نفحة تغشاه بالآصال والبكرات، وتخصه بزواكي الصلوات ونوامي التسليم والبركات.
يا دار خير المرسلين.
Ya gidan fiyayyen manzanni, eh, shine Madina. Wato wannan zikirin adala kenan aka fara. Wa man bihi hudiyal anam, da wanda wato albarkacin sa ne aka shaida talikai, wa khussa aka keɓance shi bil ayati da ayoyi. Indi la adlika lawatun, haƙiƙa wato soyayya ta lulluɓe ni li adlika saboda kai ya Rasulullahi, wa sababatun da kuma wato tsananin soyayya da bege, wata shawuqun da wani ƙarin begen mutawaqqidul jamarati wanda yake abin kunna garwashin sa. Wa alayya ahadu, sannan ne wa Allah alƙawari, akwai alƙawarin Allah a kaina, in malatu mahajiri, duk randa na cika mahajiri idaniyata min tulkumul judurati, daga waɗannan bangwayen wanda za a ce yau ga annabi yana cikin wannan bangon, wal arsati da wannan tafarfara, lau afiranna masuna bai shaybi bainaha, zan turmuza wato abin da ya sha wato ya kiyaye farfara ta bainaha tsakaninta min kasarati taqbili, saboda yawan sumbata, war rashafati da yawan tsotsa. Alƙali ya ce laulal awadi, in ba dan wato awa'iqud dahar ba, eh, shine musifin da za a ce ai kuɗi yayi yawa, ai ba kuɗi, ai ba wane ne, ice ba dan wayannan abubuwa ba, wal aadi da kuma musifin zamani, zurtuha abada, da sai in ta ziyarar manzon Allah har abada, yau in je, gobe in je, jibi in je, gata in je, har tashin alkiyama. Walau sahaban alal wajana kai ko da ja ne da kundukuki. Eh, lakin Alƙali sai dai sa'udi min hafi tahiyyati, zan yi hadayar wato gaisuwa ta zuwa ga manzon Allah, wanda ita ce abu mai tsada da nake da shi. Liqadi ne tilkar ɗari ga mazaunin wannan gida, wal hujurati, da wannan ɗakuna. Abinda zan aika azka min al fisqil mufattaqi na fata, wato mafi tsarki fiye da turare na almuski almufattaqi mai tashin ƙanshi na fatan a wajen ƙanshin taga shahu, wanda za ta dinga zakkewa manzon Allah. Ma'ana yan aiken da zan aika na safa daban, bil asal wal bukurati, da yammaci daban, da safiya daban. Wata husu ta kebanci manzon Allah bi zawakiya salawati, da tsarkakan salatai, wa nawamiyat taslimi, da kuma gaisuwa wadda suke masu tofo, wal barakati, da kuma albarkoki masu yawa. Amin. To Allah ka yadda kai wa alƙali mu Allah kai mana. Eh, Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Allah ya ta kai mu wannan gurare albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.